Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zai nuna maka yadda za ka ajiye ID card ɗinka a cikin waya ko wani katinka wanda ya shafi wanda za ka rinƙa amfani da shi. Saboda haka ba tare da na cika ku da surutu ba dai, ku biyo ni ku ga bidiyon. Sannan ina roƙon wata alfarma, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna min alamar subscribe, ko kuma ka daɗe kana bibiya ta ka manta baka danna ba, to ka danna min alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zarar na yi bidiyo na sake za a nuna ma kai tsaye. Mu shiga bidiyon.
Kamar yadda kuke gani yanzu za mu tafi Play Store ɗinmu mu je mu yi searching na wannan application. Shine za mu search ID card wallet. Bayan mun sace nan ga sai kawo su kala-kala, to shi kuma gashi nan ID card wallet ɗin, gashi wannan ga logon, ga kalan logon sa nan za ku gan shi haka, sai ka shige shi. To mu dama mun riga mun yi installing ɗinsa, sai mu danna open. Kun ga gashi ya rubuta ID card wallet card holder, ma'ana inda za ka ajiye ID card ɗinka kenan. Bayan haka nan zai turo ma bayanai, terms of service, this app is governed by Magnica, ga nan dai bayanai dai kala-kala a kansa, sai ka danna accept and continue. Bayan ka yi sai tambaye ka in wayanka akwai security, zai iya tambayan ka. Wannan security ne na kan wayana, bari in cire shi. To kun ga kalan passport nan, ga passport, shopping card, travel license, duk irin wanda kake so, business card, har voting card gashi na ƙasa. To yanzu misali mu a nan bari mu nemi national ID card. Kun ga nan gashi babu national ID card. To ga nan wata 'yar alama nan a nan, alama ta kaman plus ɗin nan a saman nan haka, ga ta nan, sai mu danna ta domin mu haɗa wa national ID card shi ma nashi. Sai ga nan abu kala kala nan, nan ya ce maka enter categories, nan kuma ga irin yanayin irin hoton abin da kake so. Bari mu ɗauki yanzu mu ɗauki last na ƙarshen nan, wato wallet category, sai mu rubuta national ID card. Bayan ka gama rubutawa sai ka danna add. Bayan ka yi add sai ka je ka same shi a can ƙasa, sai ka shige shi. Bayan ka shiga gashi nan kun ga ya ce maka front inside, back inside, wato gaban ID card ɗinka da bayan ID card ɗinka. Sai mu ka danna akan plus add front inside ɗin nan. Zai tambaye ka allow ID card wallet to access photo, media and file on your device, sai ka ce allow. Nan ma ka ce allow. To nan gashi ya baka zaɓi guda biyu. Idan har yanzu zaka ɗauki hoton ID card ɗin, to gashi ne ya ce maka camera. In kuma already ka ɗauka ne, ka tafi gallery. Bayan ka tafi gallery, mu nan sai mu zaɓi ga nan hoton wani bawan Allah nan, ID card ɗinsa nan haka. To bari mu yanke iya front ɗin ID card ɗin haka, sai mu yi okay. To kun ga front na ID card ɗin ya fito. Sai mu ƙara shiga mai gallery a back inside ɗin nan, bayan ID card ɗin kenan, sai mu shiga shi ma sai mu yanka, sai mu yi okay. To kun ga haka gashi komai da komai ya zo na ID card. Da zaran kawai mutum ya zo ya kawo ma ina ID card ɗinka, ko da ka manta shi a gida, to ga ID card ɗinka nan, sai ka ɗaga masa. Sai ka zo kanan gashi ne ya ce maka home pending birgin, sai ka sa masa kamar yanzu wani suna ne akan ID card ɗinka, ka ce kawai ID card, sai ka danna okay. To kun ga nan gashi ya baka da suna. Da zaran ka shigo inda national, okay, suna samun talla ne. Da zaran ka zo inda national ID card ɗinka yake, kun ga gashi ya riga ya bamu ma guda ɗaya. Ga nan ID card title na abun ka, kana ɗaga mutum gashi na ya kalla. To a nan dai muka kawo ƙarshen shirin namu yan uwa. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar like. Mun gode.